أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan shine darasi na 283 a karatun Bulugul Maram, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin babul luqata, kuma a yau za mu karanta hadisi na uku ne kadai insha Allah. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan tsintuwar da ba a mallaka, tsintuwa wacce ba a mallakanta. Mun yi magana akan tsintuwar da ake mallaka. Darasinmu na yau akan tsintuwar da ba a mallakanta ne. Alluqatatu gairul mutamallika. Wa anhu, ya ce kuma an karɓo hadisi daga wajen shi. Wato wannan atafi ne game da hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani. Zaid bin Khalid da ya ruwaito hadisi na baya, shi da wanda aka ruwaito hadisi nan daga wajen shi, Allah ya kara masa yarda. Qala Zaid bin Khalid ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man awa dallatan, wanda ya ba da mafaka ga ɓatacciyar dabba, awa da awa bi ma'ana wahidin, ko a ce awa ko a ce awa, duka kalmomin sun zo a cikin Alkur'ani kuma ma'anarsu ɗaya. Man damma ila nafsihi dallatan, wanda ya tattaro wata batacciyar dabba ya kai shingensa, wato wanda ya ba da mafaka ga wata batacciyar dabba, fahuwa dallun, mazan Allah ya ce to shi ma batacce ne. Malam yu'arrifha, matuƙar bai yi cigiyanta ba, matuƙar bai yi sanarwa game da ita ba. Rawahu Muslim, al-Imamu Muslim ya rawaito hadisin, yana babun fi luqatatil hajji, hadisi na 1725. Hadisin yana al-Musnadul Imami Ahmad, yana mujallar na 4 shafin 117, yana Sunan Nasa'i, babun rajuli yajidu dallatan yuridu raddaha ala sahibiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya ba da mafaka ga batacciyar dabba to shi ma batacce ne. Ibn al-Asiri a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis ya yi magana kan wannan hadisi a juzu'i na farko shafi na 83 da kuma juzu'i na uku shafi na 98. Abdallatu fil hadis, abin da ake nufi da abdalla a cikin wannan hadisin, batacciyar dabba, hiya da'i'atu min kulli ma yuqtana min al-hayawan.
Dabbar da mutane kan iya riƙonta idan aka same ta a ɓace, ita ce ake kira ad-dallatu. Da Larabci akan ce dalla shay'u idza da'a wa dalla an at-tariqi idza hara. Idan an ce wane ya ɓace, to ya bar daidai. Wa taqa'u ala dhakari wal unsa wal isnaini wal jam'i. Wato idan aka ce ad-dallatu, ana nufin abin da ya ɓace, wannan abin namiji ko mace duk ɗaya ne da Larabci. Wa tujma'u ala dawal, akan samu kalmar jam'inta shine ad-dawal. Wal muradu biha fi hadha al-hadith ad-dallatu min al-ibli wal baqar. Ibn al-Asir ya ce abin da manzon Allah yake nufi a wannan hadisin, idan mutum ya samu bataccen raƙumi ko batacciyar saniya, mimma yahmi nafsahu, raƙumi wanda yana iya kare kansa, saniya tana iya kare kanta, yaqdiru alal ib'adi fi talabil mar'a wal ma'i, raƙumi yana iya tafiya nesa a cikin daji wajen saboda neman abin da zai ci ko neman ruwan da zai sha. Haka ma saniya. So zaman su a daji ba haɗari ba ne da shanu da raƙuma, bi khilafil ganam, amma banda awakai. Saboda haka yasa akuya an halatta, wato kamar akuya da tunkiya an halatta tsintuwarsu, amma banda raƙumi da kuma saniya. Al-Imam al-Azhari ya ce la ya ka'o ismu dallati illa alal hayawan. Da Larabci idan aka ce ad-dallatu, dabba ce kawai. Yuqalu dalla al-insan wal ba'ir wa ghayruhuma min al-hayawan wa hiya ad-dawal. Amma idan aka ce ad-dalla, to ya taƙaita ne ga dabba. Wa amma al-amti'a wa ma siwa al-hayawan. Wato akwai bambanci ta yanda Larabawa suke amfani da kalmar tsintuwa. Al-Imam al-Azhari ya ce idan ba dabba ba ce aka tsinta, to ana kiranta luqata. Don haka yasa Ibn Hajar ya fara gabatar da bayani akan luqata, tsintuwa. Idan aka ce tsintuwa, ana nufin abin da bai shafi dabba ba. La yuqalu dalla, ba a cewa abdalla idan dai abin da aka tsinta din wato ya kai ba raƙumi ba ne. Wanda al-Imam Nawawi ya kawo fassarar al-Imam al-Azhari a littafin Sharhu Sahihi Muslim a juz'i na 12, shafi na 385. Haka shi ma Ibn Hajar, Fathul Bari, mujallar na 5, shafi na 80. Har ma Ibn Hajar ya ƙara da bayani mai tsawo, yana cewa da Larabci akwai kalmar alhawami da alhawafi, duk waɗannan kalmomi ne da ake danganta su ga ɓatattun dabbobi. Akan ce hamiyatun, hafiyatun, ballatun, duka dabba ce da ta ɓace, amma ba za a ce luƙata ba. Idan aka ce alluƙata, tsintuwa ce da bata shafi dabba ba. Don haka yasa ko a hadisin manzon Allah ya zamanto annabi sai ya bambanta mana hukuncin tsintuwa kashi biyu. Tsintuwa da bai shafi dabba ba, wannan aka fara gabatar da bayani a kansa lokacin da wannan balarabe yake tambaya ga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta masa ɗaukan tsintuwa inda ta awakai ne. Amma da aka zo magana akan raƙuma, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata, saboda wannan ba tsintuwa ba ce. Ko da ta kalmar Larabci ba a kiran batacciyar dabba da sunan luƙata, ba a danganta al-luqata ga batacciyar dabba, sai dai a ce mata abdalla ko a ce mata alhamiya ko alhafiya. Hakanan al-Imam al-Khattabi, sharhin Sunan Abi Dawud, Ma'alimu Sunan, a juz'i na 2, shafi na 233. Al-Imam al-Khattabi shi ma yana cikin manyan masana hadisi na zamanin farko, saboda haka ana amfana da fassarar da yake yi ma hadisan manzon Allah. Littafinsa yana da kima, Ma'alimu Sunan. Ya ce ismu dalla la yaqa'u ala darahimi wad dananiri wal mata'i wa nahwiha. Idan ka tsinci kuɗi, Sulallan zinare ko na azurfa, ko ka tsinci kayan sawa ko wani abu haka, to ba a kiran wannan tsintuwar da sunan abdalla. Wa inna madallu ismul hayawan allati tadillu an ahliha. Idan aka ce abdallatu, dabba ce da ta ɓace wa masu ita. Mutane ne suna da dabba, sai wannan dabba ta ɓace musu. Kal ibli wal baqari wat tayri wa ma fi ma'anaha, kamar raƙuma, shanu, tsuntsaye. Tsuntsu ma ba a kiransa tsintuwa. Me yasa? Saboda a daji yake rayuwa. Don haka kaga tsuntsu a daji ka ce na tsinci tsuntsu, wannan kuskure ne. Inda ka bar shi nan, anan zai iya rayuwarsa. Haka nan raƙumi, zamansa a daji ba halaka ba ne. Haka nan saniya, zamanta a daji ba halaka ba ne. Al-imam al-Khattabi ya ce fa'iza wajada mar'u, idan mutum ya samu raƙumi a daji ko ya samu saniya a daji ko tsuntsu, lam yahilla lahu an ya'rada laha, haramun ne mutum ya bijiro gaban waɗannan dabbobi da nufin zai kama. Ma damat bi halin tamna'u bi nafsiha wa tastaqillu bi quwwatiha. In dai ba wai suna cikin wata larura ba ne, lafiyar su kalau, ka ƙyale su a dajin. Hatta ya akhudha sahibuha, mai raƙumin ya san inda zai nemi abin shi, mai saniyar ya san inda nemi abinsa. Fa wasafa dalla fa wasfu dalla la yaqau illa ala alhayawan. Saboda haka idan aka ce adalla, dabba ce. Wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wanda ya ba da mafaka ga adalla, wato wanda ya ba da mafaka ga ɓatacciyar dabba, wanda ya ɗauki ɓatacciyar dabba ya ɓoye, fa huwa dallun, to shi ma ɓatacce ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma siwahu yuqalu lahu luqata. Amma idan ba dabba ba ce ta ɓace, to wannan ana kiranta al-luqata da Larabci. Dallatul hayawan ala nau'ain. Saboda haka zaka fahimci ta hadisin da muka karanta a wancan satin da kuma bayani da muke a yanzu, zaka gane cewa batattun dabbobi iri biyu ne, wanda duk malaman hadisi da suke sharhi abinda suka tabbatar kenan. In ka dubi Subulus Salam, shi ma al-Imam San'ani abinda ya kawo kenan a mujallar na 3 shafin 117. Batattun dabbobi kashi biyu ne. Kashi guda su ne awakai, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta tsintuwansu, har ma idan ba a samu mai ita ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da damar ka yi amfani da wannan dabba. Rago, akuya da taure da sauransu, wannan duk babu laifi. Amma saniya, raƙumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ɗauka da a matsayin tsintuwa, to shi ma ɓatacce ne. Su kaga kenan ba a tsintuwarsu, ba a mallakansu. Al'imamun Nawawi da yake ya yi sharhin Sahihu Muslim game da wannan hadisin da muka karanta, hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani, man awa dalla fa huwa dallun, wanda ya ba da mafaka, maɓuya ga ɓatacciyar dabba, to shi ma ɓatacce ne, malam yu'arrifha, matuƙar bai yi sanarwa game da wannan dabban ba. Yana Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 12, shafin 385. Ya ce wannan hadisin shine hujjar akasarin malaman sunna, annahu yalzamuhu ta'riful luqata mutlaqan, sanarwa game da tsintuwa dole ne. Duk mutumin da ya tsintuwa dole ne ya sanarwa akai, sawa'un arada tamallukaha aw hifdhaha ala sahibiha, wa hadha huwa sahih. Wa yajuzu an yakuna al-murad bi dalla huna dallatal ibli wa nahwiha. Abinda Annabi yake nufi a nan, kana cikin tafiya a daji sai ka ga raƙumi shi kaɗai ko ka ga saniya ita kaɗai, mimma la yajuzu iltiqatuha litamalluki, daga cikin dabbobin da baya halatta mutum ya ɗauke su a matsayin wato tsintuwa don ya mallaka. Bal innaha tultaqatu lil hifdi ala sahibiha. Har ma idan ya zama dole sai ka tsare wannan raƙumi, to sai dai ka tsare saboda ka san me wannan raƙumin zaka kai mishi. Shine yasa Annabi ya ce malam yu'arrifha, matuƙar ba sanarwa zai yi game da raƙumin ba, matuƙar ba sanarwa zai yi game da ita wannan dabba ba, to ya zama batacce. Fa yakunu ma'anahu, Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man awa dallatan fa huwa dallun ma lam yu'arrifha abadan. Duk wanda ya kama raƙumi, ɓataccen raƙumi ko ɓatacciyar saniya, to shi ma ɓatacce ne, sai dai fa idan ya sanar wa mai wannan dabban, ya sanar da shi. La ya tamallakuha, har abada wannan raƙumi ba zai taɓa zama mallakanka ba. Wal muradu bi dalla al mufariqu lis sawabi. Da Annabi ya ce shi ma ɓatacce ne, ba wai ana nufin ya kafirta ba. Wanda ya ga raƙumi a daji sai ya kama da sunan yayi tsintuwa, Annabi ya ce shi ma ɓatacce ne. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi al-mufariqu lis-sawabi, mutumin nan ya bar daidai, ya bar abin da ya kamata ya aikata, wato shine ya ɓace tafarki na ƙwarai. Ba wai Annabi yana nufin ya kafurta ba. Don mutumin da zai ga raƙumi a daji ya kama da sunan ya tsinta, to wannan mutumin ya ɓace, ya bar tafarki na ƙwarai. Wa fi jami'i ahadith al-bab dalilun ala anna iltiqat al-luqata wa tamallukaha la yaftaqiru ila hukmi hakimin. Duk hadisai da Annabi yake magana game da tsintuwa, babu inda ake shigo da sarki ko mai unguwa. Magana tsintuwa tsakanin mutum ne da Allah subhanahu wa ta'ala, wala ila izni sultan, wa hadha mujma'un alayhi. Duk malaman sunna sun yarda da wannan. Tsintuwa ta tsaya ga mutum, tsakanin mutum da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a ce idan ka yi tsintuwa sai ka kai gidan sarki ba, ko idan ka yi tsintuwa sai ka nemi izinin sarki kafin nan bayan cigiyar shekara guda ka yi amfani da shi. La farqa bainal ganiyyi wal faqir. Wanda shine mazhaba ta jumhurul ulama. Al-imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir a juz'i na 6 shafin 30 ya ce wal muradu an yaman yadhummuha ila nafsihi mutamallikan laha. Manzo Allah yana karantar da mu a cikin wannan hadisin, mutumin da zai ga raƙumi a daji, mutumin da zai ga saniya a daji ya kama da sunan ya tsinta, to wannan mutumin batacce ne. Wa zalika li'annahu idza iltaqataha falam yu'arrifha faqad adarra bi sahibiha. Idan mutum ya ɗauki raƙumi a daji ya dawo da shi gida, ya cutar da mai raƙumin. Wasara sababan fi tadlilihi anha, kamar ya ɓace, kamar ya ɓatar da asalin mai raƙumin. Kaga kenan mai raƙumi zai tafi neman raƙuminsa ne a daji, mai saniya zai tafi neman saniyansa ne a daji, shi ko wannan ya kamo saniya ya kawo ta gida. Fakana dallan anil haqqi, saboda haka sai ya zan mutum ya ɓace, ya bar gaskiya, ya bar abin da ya dace ya aikata. Ƙyala raƙumin a daji, ka ƙyala saniyar a daji shine mafi dacewa. To ba wannan hadisin ne kaɗai dalili da ke nuna cewa tsintuwar raƙumi ko tsintuwar saniya ba a mallakansu ba. Akwai hadisi na biyu. Wannan hadisin yana littafin Muwatta. Akwai babi a littafin Muwatta da ake kiransa babul qada'i fi dawali. Babi ne da al-Imam Malik yayi musamman a littafin Muwatta saboda magana akan dabbobin da akan tsince su a daji. Shine hadisi na 1442. An Yahya bin Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib ya ba da labarin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ce wa huwa musnidun zaharahu ila al-Ka'ba. Wato Sayyidina Umar ya je Makka, sai ya jingina bayansa ga jikin ga Ka'aba. Da ya jingina bayansa ga Ka'aba, Sayyidina Umar sai ya ce man akhadha dallatan fa huwa dallun. Duk wanda ya ɗauki ɓatacciyar dabba to shi ma ɓatacce ne. Kaga Sayyidina Umar ya tabbatar da wannan hukunci na manzon Allah. To amma shi Ibn Hajar da yake hadisin manzon Allah ya wadatar, saboda haka yasa bai kawo hadisin Sayyidina Umar ba. Amma hakika Sayyidina Umar ya faɗi haka shi ma a Makka a jikin Ka'aba, kamar yana sanarwa ne ga duniya, saboda ita Makka mahaɗa ce, musulmai na nesa da kusa duk suna zuwa. Saboda haka yake karantar da musulmai, duk mutumin da zai ga dabba a daji ya kama, wannan ɓatacce ne. Ibn Rushdi a littafin Al-Bayan wa Tahsil A juz'i na 15 shafin 336 ya ce lamma ra'a Umaru radiyallahu anhu Allah tu'khadha dalla. Shi Sayyidina Umar ya ga cewar ita dabba idan ta ɓace a daji, dabbar mutum ya zama ta ɓace, ita wannan dabba in musulmi ya ganta ba daidai ba ne ya kama. Saboda haka Sayyidina Umar yake gaya wa mutane, man akhadhaha fa huwa dallun, duk wanda ya ga dabba a daji ya kama, to wannan mutumin batacce ne, wato mukhti'un, yayi kuskure. Me yasa aka ce yayi kuskure? Domin hadisin da muka karanta a wancan sati, a lokacin da wani balarabe yake tambayan manzon Allah, ya Rasulallah, idan na tsinci raƙumi fa? Sai manzon Allah ya mar tambaya, malaka walaha, me ya gama ka da ita? Me ya gama ka da ita? Ma'aha siqa'uha wa hidha'uha taridul ma'a wa ta'kulu shajar. Manzon Allah ya ce tana da raƙumi, yana da takalmansa, so yawan tafiya bai damunsa a daji, yana da huffi. Allah ya aje ruwa ga raƙumi a daji, Allah ya aje itatuwa, shi raƙumi ba ciyawa kaɗai ba, ganyen ice ma yana ci ya rayu. Manzo Allah ya ce me gama ka da shi, don me zaka ce ka tsince shi? Da'aha hatta yajidaha rabbuha. Manzo Allah ya ce ka kyala raƙumin har mai raƙumin ya samu abin shi. So idan mutum ya ki bin wannan karantarwar na manzon Allah, kaga yayi kuskure, ya ɓace. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce duk mutumin da zai ga dabba a daji ya kama, ɓatacce ne. So an samu hujja na biyu. Sai hujja ta uku, akwai sahabin manzon Allah da ake kiransa Jarir bin Abdullahi al-Bajali, Allah ya kara masa yarda. Jarir bin Abdullahi al-Bajali a bayan rasuwar manzon Allah yana cikin waɗanda suka zauna a Iraq, ƙasar Iraq. Yana da ɗa sunan shi Al-Munzir, Al-Munzir bin Jarir bin Abdullahi al-Bajali. Al-Munzir ɗin shi yake ba da labari a lokacin da shi Jarir yake ƙasar Iraq, akwai wani tsohon gari, garin a zamanin da ya shahara, baldatun qadima, yana sama da Baghdad a yau, kufayi ne, amma wannan garin yana nan har yanzu kufayinsa, yana kusa da kogin Dijila. Kogin Dijila yana cikin wato rafuka da suka fi tsayi a duniya, yana cikin rafuka da ɗaɗɗu waɗanda wato suka fi daɗewa a duniya, ana kiransu kogin Dijila. To a gefen wannan kogi na Dijila akwai wannan gari, ana kiransa Albawazij. Albawaziju. Lokacin Jarir yana zaune a wannan gari, saboda haka yana da shanu, sai suna zuwa kiwo sai su dawo. Yaronsa Almunzir ya ba da labari, ya ce farahatil bakar, ranan shanu sun dawo daga kiwo, sai Jarir ya taho inda aka tara shanun a shinge. Fara'a fiha Jarirun bakara an karaha. Jarir sahabin manzon Allah sai yana bin shanunsa yana dubawa, sai ya ga wata saniya da bai santa ba. Faƙala lirra'i, to akwai mai masa kiwo wanda yana biyan shi, sai ya ce wa mai kiwon, ma hadhihi al-baqara, wannan saniyar fa? Kala sai ya ce baqaratun lahiqat bil baqar. Mai kiwon ya ce wannan saniya haka dai kawai ta haɗu da ta shigo mana cikin shanunmu, shine na koro ta na iso da ita. La'adari liman hiya, ni kaina ban san saniyar waye ba. Sai Jarir bin Abdullahi al-Bajali fa amara biha, yayi umarni a fitar da wannan saniya daga shingen. Faturidat, aka dinga koran saniyan hatta tawara, har sai da ta ɓace daga ainihin shingensa, ya kore ta. Sun makala sai ya ce kad sami'tu Rasulallah, na ji manzon Allah ya ƙulu yana cewa la ya awi dallata illa dallun, babu wanda zai ba da mafaka ga ɓatacciyar dabba sai ɓatacce. Hadisin Jarir yana Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah da kuma Sunanun Nasa'i, ya zo da lafazin man akhadha luqatatan fa huwa dallun ma lam yu'arrifha. Wannan riwaya tana da rauni kamar yadda ya zo cikin littafin Al-Muhalla, mujallar da 8, shafi na 261. Wannan zamanin masu amana kenan, sahabban manzon Allah. Ka taho ka ga saniya ba taka ba, ka kore ta.
Saboda kawai hadisin manzon Allah guda ɗaya. To yanzu ba ma shanun ba, mai saniyar ma neman shi ake. Mai saniyar shi kansa neman shi ake. Wanda shi ke gwada maka abin da manzon Allah ya faɗa ba zai faɗi ba, gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da amana a zamanin sahabbansa. Akwai amana a zamanin farko, suna da amana. Kaga hadisi guda na manzon Allah, Jarir bin Abdullahi al-Bajali, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya awi dallata illa dallun, babu wanda zai ba da mafaka ga ɓatacciyar dabba sai ɓatacce. Saboda wannan hadisi ya kori saniya daga garkensa. Wato su suna duba abin da Allah ya ba su. Saboda haka sahabban manzon Allah ahlu amana, mutane ne masu riƙon amana. Allah ka samu iya koyi da su. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisai da yawa. Misali akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda annabi ya ce awwalu ma tafqiduna min dinikum al-amana. Manzon Allah ya ce abu na farko da za ku rasa a addinin ku ɗin nan shine amana. Abu na farko, in ji manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce wa akhiru ma tafqiduna as-salatu. Na ƙarshen abin da za ku rasa a musulunci shine sallah. So za ka ga mutane an haɗu ana sallah amma ba amana, in ji manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce wa sayusalli aqwamun la dina lahum. Akwai mutanen da za ka ga suna sallah alhali ba su da addini a wajen Allah. Wanda shi ke gwada maka amana sharaɗi ne na karɓan addini. Tunda har babu amana a tare da su, to wannan sallar ma da suke Allah bai karɓanta. Wannan hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2570. Akwai riwaya da ta zo a hadisi na 2575, awwalu ma tafqiduna, ya zo da lafazin awwalu ma tafqiduna min amri dinikum, farkon abin da za ku rasa na al'amarin addininku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce amana, wanda a yanzu haka kana iya cewa gaskiya abin ya tabbata. Za ka ga mutane a masallaci an haɗu ana sallah amma babu amana. Limamin kansa da wayarsa za ta faɗi, kar ka yi mamaki ya ɗauke, ba zai gane wanda ya ɗauke wayar ba. Limamin da ya ba da sallah a masallaci, inda hali kuɗinka ya faɗi, musulmi ke gefen ka, in ya ɗauka bai baka. Kaga wannan hadisi na manzon Allah ya tabbata, kuma hadisi ne ingantacce. Manzon Allah ya ce na farko daɗin musulunci da za mu rasa, don musulunci yana da daɗi, daɗin nan ya sa kaga muke zaune lafiya. Wannan imanin idan yana fita daga gare mu, to rayuwar ba ta daɗi, sai kaga al'amura sun rikice. Saboda wannan imanin wanda annabi ya zo mana da shi, albarkan da ke tare da shi yasa ƙasashen musulmai suke daɗin zama. Idan aka waye gari imanin nan ya tsufa ya lalace, to rayuwar sai ta koma irin ta kafirai. Ba kuma hadisin Abdullahi bin Mas'ud kaɗai ba ne, akwai hadisin Anas. Anas ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma tafqiduna min dinikumul amanatu. Abu na farko da za ku rasa na addinin ku ita ce amana. Wa akhiru ma tafqiduna as-salatu. Abu na ƙarshe da za ku rasa ita ce sallah. To za ka ga mutane na sallah amma ba amana a tare da su. Subhanallah. Hadisin Anas yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1739. Kaga Abdullahi bin Mas'ud ga Anas, kuma ba su kaɗai ba, akwai Shaddad bin Ausin, Allah ya ƙara masa yarda. Shi ma ya rawaito hadisin nan daga manzon Allah. Inna awwala ma tafqiduna min dinikumul amana. Abu na farko da za ku rasa a addinin ku wato ita ce amana. Hadisin sai na Al-Mu'jamul Kabir. Sannan akwai hadisin Huzaifatu bin al-Yaman, wanda shi ma ya kawo hadisin nan. Manzon Allah ya ce awwalu ma tafqiduna min dinikumul khushu'u. A sallar ma, sallar wanda ita ce ƙarshe, to ita kanta sallar kuma akwai abin da za a fara rasawa a cikinta wanda shine nutsuwa. Za ka ga ana sallar ba nutsuwa, Bayan an ɗauki amanar kuma ita kanta sallar da ta saura ita ma ba za mu yi ta da nutsuwa ba. Kuma nutsuwa ita ce ruhin sallah. Idan babu nutsuwa, sallar banza ce, saboda ba a karɓanta. Allah shi kare mu. Sai manzon Allah ya ce wa akhiru ma tafqiduna min dinikum as-salatu. Abu na ƙarshe wanda za ku rasa addinin ku shine ita ce sallah. Sai manzon Allah ya ce wala tunqabanna ural Islami urwatan urwa. Manzon Allah ya ce za ku ga ana warware igiyar da aka ɗaure musulunci da shi ɗaya bayan ɗaya. Duk igiyar da aka ɗaure musulunci da shi za ku ga ana warware su ɗaya bayan ɗaya. Manzon Allah ya ce wala yusalliyanna nisa'u wa hunna huyyadun. Za a kai lokacin da mata na sallah suna haila. Ba su ga inda aka ce mai haila kar ta yi sallah ba. Wala taslukunna tariqa man kana qablakum hadwa alqazza bil qazza. Manzon Allah ya ce kuma lalle za ku bi tafarkin na baya waɗanda suka gabace ku. Za a wayi gari ba ku da ɗabi'a face kwaikwayon kafirai. Hazwal quzza bil quzza, daidai wa daida. Duk inda kafiri ya kai ga barna sai an samu musulmi yana ƙoƙarin ya cimma wannan gurin. Inda muke hararowa ba halayen manzon Allah da sahabbai ba ne. La, menene halayen kafirai? Su ne zaka ga musulmai na ƙoƙarin ɗaukowa. Zaka ga ɗan musulmi ba shi da abin da ke kwaikwayo face rayuwa na kafirai. ‘Yar musulmi ba ta da abin da take kwaikwayo face rayuwar kafirai. Manya da yara ɗabi'ar ɗaya ce, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce wa hazwan na'li bin na'li, daidai takalmi da takalmi, wato daidai wa daidai. Duk inda kafiri ya kai ga fasadi to musulmi sai ya kai. Manzon Allah ya ce la tukhti'una tariqahum, ba za ku kuskure hanyar su ba, hanyar su za ku riƙa bi daidai. Wala yukhti'unnakum, su ma ba za su kuskure hanyar, wato hanyar ku ba za ku zama tafarki guda. Hatta tabqa firqatan min firaqin kasira fataqulu ihdahuma, sai an waye gari musulmai sun rarrabu, wasu na tambaya ma balu salawatil khamsi, wai me yasa a yau muke sallah biyar ne, bai kamata mu yi salloli sau biyar ba. Laqad dalla man kana qablana, har ma za a kai lokacin da musulmai ke cewa sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'i na batattu ne, saboda haka ya kamata a ɗauko addini daga Alƙur'ani. Ai a suratu Hudu aya ta 114 Allah ya ce ai sallah sau uku ne. Wa aqimi salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layli. Dan me za a ce mu ringa sallah sau biyar a rana? Wannan duk bayanin Huzaifa ne, wanda hadisin yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim. Sai an waye gari inda duk aka kawo sunna sai jama'a su riƙa ganin ƙauyanci ne. Me zai sa a ce an yi koyi da sahabban manzon Allah? Me zai sa a ce an yi koyi da salafu salih? La tusallu illa salasan, kar ku sake yin sallah sai sau uku a rana. Wasu kuma za su ce imanul mu'minina billahi ka imanil mala'ika, ma fina kafirun wala munafiqun. Shi musulmi tun da ya yi imani da Allah shi kenan, da shi da mala'ika duk ɗaya ne, saboda haka babu wani kafiri ba munafiki. Haqqun alallahi an ya hashurahuma ma'ad dajjali. Manzon Allah ya ce idan kun kai wannan zamani to hakki ne da ku da Dajjal za a haɗa ku. Wato idan siffar musulmai rayuwarsu ta yi kama da abin da Huzaifa ya siffanta ɗin nan, to su zauna suna kasa kunne don ku Dajjal zai bayyana, magana ta ƙare, al'addini ya gama lalacewa. Wannan hadisin yana cikin alamomin sa'ar ƙarshe allati qad waqa'at, waɗanda sun riga sun auku. Idan ana maganar tafiyar amana a wannan zamani, kar ma musulmi yayi mamaki. A wannan zamani abu ne mai wahalan gaske. Amana neman ta ake a ci a zamanin nan, wanda kowa ya sani ko? Ai ba tatsuniya ba ne, kowa ya sani. Neman ta ake a ci. Da yawa karatu da ake yi ma, ana karatun ne yanda za a cimma amanar a ci. Saboda haka duk inda ka ga mutum ya dage yana ta karatu ta jami'a, digiri, masters, ya za a iya samu babban ofis a bashi asusu ya shiga, sai iya inda ya tsaya. Tunanin nan yana cikin musulmai, sai dai in za mu yaudari kawunan. Amana tuntuni, kamar da manzon Allah ya faɗa, Amana an riga an ci, sai dai Allah shi kare mu. Allah ya dawo da mu ga tafarkin manzonsa. Mahadarin da muke cike yana da yawa. Akwai hadisin Abu Huraira, in ba mun manta ba, bainama nabiyyu fi majlisin yuhaddithu alqauma. An taba samu wani lokaci manzon Allah yana majalisi, yana zaune, yana karantarwa. Ja'ahu a arabiyun, sai ga wani balarabe ya taho. Da ya zo majalisin ya ce mata sa'atu, yaushe sa'ar ƙarshen duniya za ta tsaya? Famada Rasulullahi yuhaddithu, manzon Allah ya ci gaba da karantarwa kamar bai ji tambayar wannan balaraban ba. Faqala ba'dul qaumi sami'a ma qala, wasu suka ce eh, muna ganin annabi ya ji abin da aka faɗa. Fakariha ma qala, amma bai so tambayar ba ne. Wa qala ba'dhum bal lam yasma', wasu kuma suka ce a'a, mu muna ganin annabi bai ji tambayar nan ba ne. Hatta idza qada hadithahu, sai da manzon Allah ya gama karantarwa, qala, sai ya ce aina urahu sa'ilu anis sa'ati, ina mai tambaya game da sa'ar ƙarshe ɗin nan? Ashe kaga annabi ya ji, ya jinkirta amsa ne. Kala sai ce ha ana ya Rasulallah, gani nan. Sai manzon Allah ya ce fa'iza buyyi'atil amanatu, idan har aka dinga tauye amana, fantazir sa'a, to ka jira sa'a ta riga ta zo. Saboda haka in malami ya ce alama mai ƙarfi ta tabbata cewar mun zo kusa da ƙarshen zamani, wallahi wannan magana gaskiya ne. Manzon Allah shi da kansa ya faɗa, duk sa'ilin da ka ga ana tauye amana, to ka jira sa'ar ƙarshe, lokacin ta yayi. Saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci duniya ne don gaskiya, haka ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Idan aka wayi gari masu gaskiyan nan waɗanda su ne gishirin duniya, su waye? Su ne musulmai. Sai aka wayi gari da su da kafiran halinsu ɗaya, ka gaya min meye ma'anar a ƙyale duniyar gaba ɗayanta? Dama ana barin duniya ne don akwai masu amana. To sai aka wayi gari da musulman da kafiran ba mai amana, to don me Allah zai ƙyale duniyar? Kisa sai ka ga bala'i na zuwa ta gabas da yamma, ka rasa ta inda wato sababin abin yake. Wannan balaraban ya tambayi manzon Allah, kaifa ida'atuha, ya zan yi in san an tauye amana? Sai manzon Allah ya ce idza wussida al-amru ila ghairi ahlihi. Wanda wannan ka'ida ce, idza wussida al-amru ila ghairi ahlihi, idan har aka shugabantar da al'amari ga wanda bai cancanta ba, magana ta ƙare. A shugabantar da wanda bai cancanta ba, to makwarancin amana kenan. Saboda dama ragamar addinin bayi, ragamar rayuwar bayi, ragamar tabbatan sunna a doron ƙasa shine shugabanci. Da zaran an waye gari shugabanci gaba ɗaya ya koma hannuwan maciya amana, to magana ta ƙare. Manzon Allah ya ce fantazir sa'a, sai ka jira sa'ar ƙarshe. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari. Babin ma da al-Imam Bukhari ya yi ma hadisin shine babu raf'il amanati, babi akan cewa za a ɗauki amana a ƙarshen zamani. Allah ka tsare mana imani. Shine hadisi na 6496. To za mu kawo hadisi na huɗu, wanda shi ma wannan hadisin yana nuna cewar ba a ɗaukar tsintuwar raƙumi da kuma saniya. Hadisin Aljarudu bin Amrin al-Abdi, ana kiransa Abul Munzir. Wannan sahabi ne. Ya ce bainama nahnu ma'a Rasulillah, muna tare da manzon Allah, fi ba'd asfarihi, a cikin wata tafiya daga cikin tafiye-tafiye da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wa fi dhahri qilla, gashi ba mu da raƙumai da yawa, raƙuman kaɗan ne. Sahabbai suna tafiya, tafiya mai tsawo, raƙumai kaɗan, sai dai waɗannan su hau raƙumi ɗaya, wannan ya hau raƙumi, idan an tafi nan da can ya sauka, wani kuma ya hau. To a wannan tafiyar suna wahala su sahabban. Iz na tazakara alqawmu, iz tazakara alqawmu dhahra, sai su sahabbai suna ta tattaunawa game da ya da a yi su samu raƙumi ne. Fakultu, sai na ce ya Rasulallah, Qad alimtu ma yakfina min adh-dhahri. Ya Rasulullahi, ni na san adadin raƙumai da za su ishe mu wannan tafiya. Sai manzon Allah ya ce wa ma yakfina, adadi nawa ne zai ishe mu? Kultu, sai na ce zaudun na'ati alaihin fi juruf. Idan mun isa wani guri nan gaba, akwai inda raƙuma suke, ana samun raƙuman mutane. Fa nastamti'u bi zuhurihim, idan mun ga waɗannan raƙuma sai mu kama mu hau mu ƙarasa tahiyar mu. Sai manzo Allah ya ce la, dallatul muslim harqun nari. Manzo Allah ya ce sam sam, dabbar musulmi idan ta ɓace, manzon Allah ya ce harshen wuta ne. Dabbar musulmi ta ɓace ka kama, manzon Allah ya ce harshen wuta ne. Fala taqrabannaha, kar ka yadda ka kusanci waɗannan raƙuma. Annabi sai da ya faɗa sau uku, dallatul muslimi harqun nari fala taqrabannaha, dallatul muslim harqun nari fala taqrabannaha. Manzon Allah yana cewa dabbar musulmi idan ta ɓace harshen wuta ne, kar ka yadda ka kusance ta. Shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi luqata adalla tajiduha, koda akuya ce ka tsinta, fanshudannaha, ka tabbata kayi cigiyar mai ita, ko da akuya ce. Wala taktum wala tu'ayyib wala tugayyib, kar ka yadda ka ɓoye, kar ka yi wata dabara na cewa za ka ɓoye wannan dabban inda ta musulmi ne. Fa in urifat fa addiha, idan an gano mai ita to ka bashi wannan akuyar. Wa illa, in ba a gane mai akuya ba, fa malullahi yutihi man yasha, to wannan dukiyar Allah ne, yana ba da ita ga wanda Allah ya zaba, wannan babu laifi. Kaga annabi sai ya magana game da raƙumi, sai da annabi ya tsananta maganar sa karo uku, ya ce in dai dabbar musulmi ne, wato raƙumi, saniya, in dai ta musulmi ne, kar ka yadda ka kusance ta, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka kusanci dabba ta musulmi da ka ganta a daji babu kowa. Yanzu farautar dabbar musulmin sana'a ce. Nas'alullah salamata wal afiya. Wannan hadisin yana sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 2045, yana sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3883. Don haka a nan annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan hadisai da muka karanta kashi huɗu sun tabbatar da hujja da take nuna cewar ba a tsintuwar raƙumi da kuma saniya, amma ana tsintuwar akuya, ana iya tsintuwar akuya. Nan ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙa'ida, ya ce fanshudannaha wala taktum wala tugayyib, ka tabbata ka yi cigiya, ka yi sanarwa a nemi mai wannan akuyar, kar ka yadda ka ɓoye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in urifat fa addiha, idan an gano mai wannan akuyar to a bashi abinsa, wa illa in ba a gane mai akuyar ba to wannan dukiyar ta zama taka, wato Allah ne maka kyautanta, kana iya amfani da ita. Amma ka ga raƙumi da saniya fa ba a mallakansu har abada, ba a tsintuwarsu har abada, bare mutum ya ce ya tsinci saniya ko ya tsinci raƙumi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Wato, za mu dubi bayanin malamai game da waɗannan hadisai da muka karanta. Akwai al'imamu Shafi'i rahimahullah a littafinsa Al'ummu, mujallar na 4, shafi na 68. Al'imamu Shafi'i ya ce wa ulhiqal khailu wal bigal wal hamir wal bakar. Asali abin da hadisi ya zo da shi wato shine raƙuma. Ba a mallakar tsintu, wato raƙumi da aka tsinta aka gan shi a daji. To amma malamai suna haɗawa da dawakai da alfadari da jakuna da shanu, duka hukuncinsu ɗaya ne. Saboda haka in kaga jaki a daji ba za ka ce ka tsince shi ba. Kaga alfadari a daji ba a tsintuwan shi. Kaga saniya a daji ba a tsintuwarta. Wa ma yamtani min sigari sibai bi dawalil ibli. Duk wata dabban da ya zama tana iya kare kanta daga dabbobin daji masu farauta, akasari ƙananan su ba za su iya cutar da su ba. An san akwai manyan dabbobin daji masu farauta kamar zaki, kamar damisa, wanda suna iya farautar manyan dabbobi, amma ba kowace dabbar farauta ne take iya farautar raƙumi ba. Ba kowace dabban daji ne take iya farautar raƙumi da saniya ba, sai manyan su. Ƙanana ba su iya farautansu ba, kamar akuya ba ce. Kaga akuya ko karen daji yana iya farautanta. So amma ita saniya, karen daji ma bai iya mata komi. Dabban da ke iya cutar da raƙumi ko shanu, raƙumai da shanu da dawakai da jakuna, daidai kamar zaku, kamar damisa tana yiwuwa, shi kansa damisa ba zai farautan raƙumi ba, amma zaki yana yi saboda suna farauta a ƙungiya. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙyale su, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su damar rayuwa a daji ɗin. Wanda wannan bayani na alimamu Shafi'i shine za ka taras a kusan duka littafai da malaman suna suka yi sharhin wannan hadisin, kamar Fathul Bari, mujallar na 5, shafi na 97. Jumhurin malaman suna sun ce an yi ƙiyasi, ƙasu alal ibli kulla hayawanin ya ƙawa alal imtina min sigari siba. Duk wata dabban da za ta iya kare kanta a daji, to ana hukunta ta da raƙumi, ba a tsintuwanta, banda akuya. Yana Nailul Autar na al-Imam Shaukani, mujallal na 5, shafin 345. Haka nan Kitabul Mughni, mujallal na 6, shafin 396. Haka nan Kitabul Majmu', mujallal na 16, shafin 107. Littafin Fiqh Sunna, juz'i na 3, shafin 263. Mai littafin ya ce inna dallatal ibli mustagniyatun anil multaqat wa hifzihi. Raƙumi Allah ya wadata shi ta inda zai kula da kansa, ba sai wani ya tsare mar, ba sai wani ya tsare shi ba. Fa fi tabi'atiha In ka dubi ɗabi'ar raƙumi, yanda Allah ya halicci raƙumi, raƙumi yana da haƙuri alal atashi, game da kishi, zai iya ɗaukar lokaci mai tsawo bai sha ruwa ba kuma bai damu ba. So kaga tunda yana da haƙuri na wato akan kishi na tsawon lokaci fiye da ɗan adam, so kaga bai buƙatar ma taimakon ɗan adam kenan. Wal qudratu ala tanawulil ma'kul min ash-shajar bi ghairi mashaqqa. Raƙumi yana da ikon ya ci ganyen itatuwa ba tare da ya wahala ba. Lituli unuqiha, Allah ya bashi dogon wuya, dogon wuya, ko da ganye na saman bishiya raƙumi yana iya miƙa wuyarsa ya ɗebi ganyen ya ci. Fala tahtaju ila multaqat, saboda haka raƙumi bai buƙatar wani mai tsintuwan shi. Summa inna baqa'aha haythu dallat yashulu ala sahibiha al-uthur alayhi. Kuma sannan a ƙyale raƙumi a daji ya fi sauƙi ga mai raƙumin ta wajen neman raƙuminsa ya same shi, badala an ya tafaqqada fi iblin nas. Maimakon mutum raƙuminsa ya ɓace ya taho yana bin shingen mutane yana neman raƙumin shi, in a daji ne zai fi saurin ya samu abin shi. Wa qad kana al'amru ala hadha, wannan shine yanda hukunci yake tun zamanin manzon Allah har zamanin Sayyidina Abubakar har zuwa zamanin Sayyidina Umar. Wannan shine hukuncin da ake. Ka duba amanar sahabban manzon Allah. Saboda haka in ka je garin Madina, in ka je bayan gari, sai ka ga raƙumai ratata, ba masu raƙuman. Raƙumai ne batattu amma ba mai kama guda, suna ta yawo. Wanda hadisin ya zo littafin Muwatta, hadisi na 1488. Al-Imamu Malik ya ji hadisin wajen Ibn Shihab ya ƙul, kanat bawwalul ibli fi zamani Umar ibn al-Khattabi, zamanin Sayyiduna Umar. A zamanin Sayyiduna Umar, batattun raƙuma suna shawagi a daji, mu'abbalatan tatanataju, suna ta hayayyafa a daji, ba mai taɓa su, saboda imani da Allah da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda annabi ya ce duk wanda ya taɓa ɓataccen raƙumi to shi ma ɓatacce ne. To sahabbai suna tsoron kalmar ɓata daga bakin manzon Allah. Saboda haka aka ƙyale raƙuma. Waɗannan raƙuma sai suna ta hayayyafa, tunda akwai maza akwai mata, sai suka zama tamfar raƙuman daji. La yamassuha ahadun, in ji Ibn Shihab. Ibn Shihab ya ce wallahi ba ɗan adam da yake tare ɗaya daga cikin raƙuman nan, mutum ɗaya da zai tsare waɗannan raƙumi babu. Ina ce irin wannan imani muka rasa a yau, wanda an waye gari arewar kaf dajin mai kiwon ma kansa tsoron kanshi yake bare dabbar. To zamanin sahabbai dabbobin an ƙyale su ba mai taɓa su saboda tsoron Allah. To shine ya ce hatta idza kana zamanu Usman, sai lokacin da Sayyidina Usman ya zama shugaba, amara bi ta'arifiha, sai Sayyidina Usman ya sa aka yi rekodin ɗin waɗannan raƙumai, ya zama ana ta sanarwa da Allah idan da wani wanda raƙuminsa ya ɓata ya zo ya duba, saboda yawansu. Sun matuba'u, sannan sai aka dinga sai da su zamanin Sayyidina Usman. Amma da aka sai da su an yi rekodin raƙuman da bayanin kowane raƙumi, ga siffansa, ga inda aka same shi, ga kamanninsa da sauransu. Ko da bayan shekara nawa ne, in mutum ya zo ya ce kai ni fa shekara kaza kenan da raƙumi na ya ɓace, sai a ɗauko rekod sai a karanta. Idan har ya dace da siffar da ya faɗa, u'utiya samanaha, sai a ɗauko kuɗin a ce dama an sayar kaza ne, gashi an rubuta, saboda haka sai a ɗauko kuɗin daga baitul mali a ce ga kuɗinka. Abinda Sayyidina Usman ya yi kenan. Nan ma kuma kaga amana ce. Wanda wannan zaka gan shi a bayanin da Ibn Hajar da ya kawo cikin Fathul Bari, mujallal na 8 shafi na 321, yana Ihkamul Ahkam mujallal na 2 shafi na 160. Don haka malamai suka ce abin da Sayyidina Usman ya aikata shugaba ne, tunda manzon Allah ya yi mana umarni mu yi koyi da su. Fajaza li waliyyil amri akhdhu bawalil ibli ala wajhi al-hifz li sahibiha. Babu laifi idan shugaba ya kama ire-iren waɗannan raƙuma da suka ɓace, waɗanda aka samu a daji da kuma shanu, ya zamanto shugaba ya tara su saboda tsaronsu ga mai wannan dabban.
Kuma ba lalle ba ne sai an yi cigiya kamar yadda Sayyidina Usman ya sa aka yi ta sanarwa, ba lalle ba ne. Saboda shi duk hadisan da muka karanta na manzon Allah, babu inda annabi ya ce a yi cigiya, a yi sanarwan bataccen raƙumi ko saniya. Manzon Allah ya ce a ƙyale shi a daji. To haka aka ƙyale shi a daji zamanin Sayyidina Abubakar, zamanin Sayyidina Umar, har zuwa zamanin Sayyidina Usman. Saboda yawan da suka yi, Sayyidina Usman ya sa wato aka kamo su, ya zama ana sai da su a maimakon ƙyale su din, tunda ba a samu masu su ba. Amma a hakan ma idan mai raƙumi ya bayyana, ana maida mai kuɗinsa. Wannan yana Kitabul Majmu, mujallar na 6, shafin 158, da Al-Mughni, mujallar na 6, shafin 398. Haka nan Nailul Autar, mujallar na 5, shafin 345. Amma kai da za ka je daji kawai ka ga waɗannan raƙuma ko shanu ka kama su, to abin da ka aikata haramun ne. Shugaba yana da damar ya haka, shi ɗin ma ga ƙa'ida idan ya dace da irin abin da Sayyidina Usman ya aikata. So wannan shine tsintuwa na ɗaya wanda ba a mallakan shi. Wanne ne tsintuwar da ba a mallakan shi? Wanda ya zo cikin bayanin hadisin manzon Allah, raƙuma da shanu, malaman suna suka yi ƙiyasi, har da jakuna da dawakai da alfadari, duk wata dabba babba da take iya rayuwa da kanta a daji, to ba daidai ba ne ka tsince ta. In ka ganta a daji ka ƙyale ta, sai dai farauta ce za ka yi, wannan kuma daban. To sai akwai tsintuwa ta biyu wanda ita ma ba a mallakanta, wanda wannan tsintuwar ana kiranta allaqit, tsintuwar ɗan adam, ita ma ba a mallakanta. Kaga tsintuwar raƙumi da tsintuwar saniya da duk wata babban dabba ba a mallakanta har abada. To haka nan ɗan adam shi ma idan an tsince shi ba a mallakan shi, wanda wannan shi ake kira allaqit, yaron tsintuwa. Wane ne yaron tsintuwa? Tarahahu ahluhu, wanda yana faruwa mace ta haifi yaro ta hanyar zina ta jefar da yaron, khawfan min al-imlaqi aw firaran min tuhumatir riba. Wasu sukan jefar da 'ya'yan saboda tsoron talauci, ba za su iya riƙo yaron ba, sai a jefar da shi. Akwai waɗanda kan haifi yaro su kai shi gidan marayu saboda su suna ganin talauci ya musu yawa, ba su iya riƙe wannan yaron. Wani ma jefar da yaron zai yi saboda imani ba ɗaya ba ne, haka ma tausayin. Shi ne malamai suka ce fawajiduhu ganimun, duk musulmin da ya ga yaro an jefar da shi, to wannan musulmi ya yi babban rabo. Idan kana tafiya kaga jinjiri an jefar ko yaro na tsintuwa, to kayi babban rabo. Me yasa aka ci kayi babban rabo? Saboda ladanka yana da yawa. Allah da kansa yayi magana akai a cikin Alqur'ani a Suratul Ma'ida aya ta 32: min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a. Sai Allah ya ce wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'an. Wanda ya raya rai ɗaya kamar ya raya dukkan duniya ne, in ji Allah. Kaga kuwa wanda ya ɗauki jinjirin da aka jefar ya riƙe, ladansa Allah da kansa ya faɗa faka'annama ahyan nasa jami'an, kamar dukkan mutane ne ya raya su. Kuma ga hadisin Annu'man bin Bashir, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahidi idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bisahari wal humma. Manzon Allah ya ce misalin rayuwar muminai, ba musulmai ba, muminai, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, soyayyar da ke tsakanin muminai, tausayin juna da ke tsakanin muminai, manzon Allah ya ce kamar jiki ɗaya ne. Idan wata gaba ta samu ciwo, to duka sauran gaɓuɓɓa na jiki sai su amsa. Da ka samu mutum ɗan kakkare ne ya kama yatsansa, amma zazzaɓi sai ya rufe shi. To manzon Allah haka ya ba da misalin mumini, ba musulmi ba. Muminai haka suke, da zaran wani abu ya taɓa mumini ɗaya, to duk duniya sai ta amsa. Wannan a zamanin imani kenan. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu rahmatin nasi wal baha'im, da kuma Sahihu Muslim, babu tarahumil mu'minin.
Hadisi na 2586. Saboda haka a nan musulmi yana tafiya ya ga yaro an jefar, tsintuwa ne. Da farko dai wajibi ne ka ɗauka, wajibi ne. Idan aka ce wajibin nan ba farilla ta kifaya ba ce, wajibi ne musan da haka. Kana tafiya ka ga yaro yana kuka, jinjiri, ɗaukan jinjirin nan farilla ce a kanka. Karka ce a'a ai musulmai muna da yawa, ni in na wuce wani ma zai ji. A'a, haramun ne. Tana yiwa kafin wani ya zo wata musiba ta sami yaron ya rasa ransa. Saboda haka kai da ka ji motsin wannan yaro, kai ne yake wajaba a kanka ka ɗauki wannan yaro, wajibi ne a kanka. Wanda ya zo cikin bayanin malaman sunna kamar al-imam al-qurtubi a littafin al-mufhim fi sharhin sahihu Muslim, juz'i na 5 shafin 180. Fasagiru idza alima annahu mamlukun fa huwa luqata. Idan mutum ya samu yaro, idan akwai alamar da ta nuna yaron bawa ne sai ka tsinta, to babu shakka tsintuwa ne, yana shiga ƙarƙashin alluqata. Saboda haka yana iya zama mallaka, tunda ana mallakar bayi. Wa illa fa huwa laqit. Amma idan babu alamar da take nuna wannan yaron bawa ne, yana nuna cewar jefar da shi akai, yajibu hifdhuhu, dole ne ka ɗauki yaron ka tsare shi. Wal qiyamu bihi alal muslimin idza kana dhalika fi biladihim wujuba kifaya, wa lahu ahkamun mazkura fil furu, wanda musamman malamai suka yi babuka akan yaron da aka yi tsintuwarsa. Kafalatul laqit, kafalatul laqit da tarbiyya ta maraya suna tafiya daidai. Kai malamai suka ce bal yajibu an takuna aksara rahma aidan. Ladar mutumin da ya riƙe yaron da aka jefar, ko da ɗan zina ne, ladar mutumin da ya riƙe wannan yaro ya fi ladar wanda ya riƙe maraya, wanda malaman suna sun yarda da wannan. Me yasa? Izin laqitu la asla lahu wala far'a ya'tani bihi. Maraya ai ana iya sanin wani gefe na asalinsa, ko dai gefen uwa ko gefen uba, kaga yana da wata 'yar gata. Amma shi wannan ɗan tsintuwa tana yiwa ɗan zina ne, ba gaba ba baya ba sama ba ƙasa. Saboda haka taimakon wannan ya fi taimakon maraya. Fahiyar kalkafala, ya'ani at-tarbawiyya lil yatim. Don haka malamai suka ce ashaddu min al-yatim fil hukmi. Duk wani hukunci da kaga ya shafi maraya, to ɗan tsintuwa ya fi tsanani a kan shi. Hukuncin ya fi tsanani ga ɗan da aka tsince shi. To ka'idar ita ce kamar yadda muke cewa tsintuwar da ba a mallaka. Don haka in ka tsinci yaro, wannan yaron ka tsince shi ne a matsayin mai kulawa da shi, amma ba mallakarka ba, ba zai taɓa zama mallakarka ba. Don haka in aka ce ba mallakarka ba ne, allaqitu hurrun. Yaro idan an tsince shi ana tsintuwarsa ne a matsayin mai yanci. Kar ka ɗauka a zamanin da da yake ana bauta, in ka tsinci yaro za ka riƙe yaron da ya girma sai ya kama maka bauta ya zama bawanka. La, ƙa'idar farko ita ce yaron da ka tsinta yana zuwa da yancinsa ne daga wajen Allah, so ba a mallakan shi. Farilla ce a kanka ka ɗauka, wanda wannan ita ce fahimtar duk malaman sunna, har ma Ibn Munzir yana ba da labarin al-ijma'u ala zalika. Babu wani malamin sunna wanda fahimtarsa ta saba ma wannan. Al-Uthaymin a littafin Asharhul Mumti' a mujallar na 4 shafin 538 ya ba da yayi bayani game da hikimar da ta sa duk malamai suka ce idan ka ga yaron tsintuwa wajibi ne ka ɗauka. Ya ce li'annahu law qulna bi adamin bil adami alal awwali la ja'a wa i'tadhara thumma i'tadhara as-sani wa salis aidan fa yadi'u tifl. Kai ne ka zo wucewa sai ka ji yaro na kuka a juji, jinjiri yana kuka, ya ce a ba komai, ai wani zai zo wucewa. Abin da ka faɗa ɗin tana yiwuwa mutumin na biyu da zai zo shi ma hakan zai faɗa, tana yiwuwa na uku ma haka zai faɗa har yaro ya mutu. So shi yasa malamai suka ce ɗaukan yaron da aka gan shi an jefar wajibi ne akan wanda ya fara ganinsa. Wanda ya fara ganinsa wajibi ne ya ɗauke shi a ƙa'ida ta musulunci saboda ceton rai. Akwai hadisin da aka samu daga Sayyidina Umar Wanda al-Imam Malik ya kawo a littafin Muwatta, yana babul qada'i fil manbuz. Akwai babi musamman da al-Imam Malik yayi game da yaron da aka jefar, shine al-manbuz. Yayi babi a kansa, mace ta haifi yaro ta jefar, shine al-manbuz, hadisi na 1412. Al-Imam Malik ya kawo hadisin daga Ibn Shihab an Sunain Abi Jamila. Akwai wani sahabi, sahabin annabi da ake kiransa Sunainu, sunansa kenan Sunainu, yana da alkuniya ta Abu Jamila, rajul min Bani Sulaim, mutumin kabilar Banu Sulaim, sahabin manzon Allah ne, amma bai shahara ba. Akwai hadisinsa guda ɗaya a Sahihul Bukhari, shi wannan sahabi. Wato rashin shaharansa sai na Umar bai san shi ba. Annahu wajada manbuzan fi zamani Umar, zamanin da Sayyidina Umar yake shugabanci, sai shi Sunainu ɗin nan ya tsinci yaro, yaron tsintuwa. Faji'tu bihi ila Umar, ya ce sai na ɗauki yaro na kawo masa Sayyidina Umar. Faqala Sayyidina Umar ya ce ma hamalaka ala akhdhi hadhihi nasma, me ya dalilin da yasa ka ɗauki wannan jinjiri? Faqala sai ya ce wajadtuha da'i'a fa akhadhtuha, na samu wannan jinjiri an jefar da shi, na yi tsammani, na ji tsoron hakki ne a kaina idan wannan jinjiri ya halaka, ina da hakki a kansa, saboda haka maza na ɗauke shi. Wanda wannan ya zo a littafan hadisi da dama, kamar a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, yana mujallal na 6 shafin 201, kuma ya zo cikin sharha ta al-Muntaka, yani sharhul Muwatta, yana mujallar na 7 shafi na 328. Wato al-Imam Malik da ya kawo hadisin ya ce lokacin da Sunain ya zo da yaron tsuntuwa ga Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya yi tuhumar shi wannan Sunain ɗin. Sayyidina Umar ya tuhumce shi an ya kuna waladuhu atabihi, tana yiwuwa ɗansa ne shi ya haifa, sai ya kawo yaro ya ce ga ɗan tsintuwa. Saboda a zamanin Sayyidina Umar ana biyan musulmai, Sayyidina Umar yana ba musulmai tallafi, yana ba wa musulmai tallafi. To ire-iren waɗannan yara akwai tallafinsu na musamman. Ka duba zamanin da ake shari'a da hukuncin Allah, ire-iren waɗannan yara akwai tallafi na musamman da suke samu. Saboda haka shi Sunainu da ya kawo yaron tsuntuwa, sai na Umar sai yana tuhumar shi, kada fa ɗansa ne ya zo ya ce ai ya tsinta, saboda dai a sa mai tallafi ya je yana morewa min baitul mali. Shi kuma Abul Walid Albaji ya ce yahtamilu an yakuna sa'alahu an sababi akhdhihi lahu wa khafa alaihi an yakuna hamalahu ala dhalika alhirsu ala an yufrida lahu min baitul mal wa yali huwa amruhu. Sayyidina Umar ya tambaye shi, yana tuhumarsa, saboda Sayyidina Umar yana tsoron kada fa Sunain, ba shakka yaron tsuntuwa ne, amma ya ɗauko shi ne saboda ya kawo Sayyidina Umar a yanka wani kuɗi da za a rinka ba ma yaron, shi kuma yana karɓa wannan kuɗi yana sokewa. Wa yahtamilu an yakhafa at-tasarru' ila akhdhi al-atfal min ghairi an yunbazu. Sayyidina Umar tana yiwuwa yayi tuhumarsa ne saboda tsoron idan aka sake aka bar wannan ƙofa a buɗe, mutane na tafiya a unguwa, mutum zai iya sunkutan wani yaro kawai ya je ya kai ya ce ya tsinci wani saboda dai a bashi kuɗi. Inda sai na Umar, to idan ka zo da magana ka tsinci yaro, to gaban sai na Umar ba ƙyale ka ba zai, sai ya tuhume ka. Sai na Umar sai ya tuhume ka, saboda kar a wayi gari ana sace yaran mutane, tunda an san hukuma tana da wani tallafi da take bayarwa idan har aka samu irin wannan yaro din. Fa arsala ilai, saboda haka Sayyidina Umar yana da abin da ake kiransa al'arif. Al'arif sananne ne tun a zamanin manzon Allah. Al'arif shine wanda ya san abubuwan da ke gudana, kamar a zamanin yau ne a ce wanda yake da fahimtar abubuwan da duniya take ciki a yau. To irin wannan sai manzon Allah ya kusance shi, saboda ko da wani abu ya zo sai ya mar bayani. To sai na Umar yana da wannan al'arif wanda duk masu mulki yana da kyau a ce suna tare da su, saboda wani abu ya faru sai ya ce mar kai me bayanin wannan, To yana da ƙwarewa ta fannoni daban-daban, sai ya ce masa ai wannan kaza da kaza ne. Sai na Umar yana da al'arif, sunan shi Sinan. Al'arif shine wanda ya ƙware ta sanin mutane da al'amura na rayuwa, yana kusanta Sayyidina Umar. Saboda haka da shi wannan sahabi ya zo ya ce ya tsinci yaro, Sayyidina Umar sai ya aika a kira masa al'arif. Falam da aka kira al'arif, a riwaya ta biyu ana cewa ya ce masa ya tafi zai neme shi. Da al'arifu ya zo sai ya ce a je a kira shi. Shi ma da ya taho, yana tahowa sai Sayyidina Umar ya ce asal guwairu abusan. Wannan wani karin magana ne na Larabawa, wato idan ana hangen akwai sharri sai mutum ya faɗi wannan, idza khafat sharran aw tawaqqa'athu. Larabawa suna faɗin haka. Wato Sayyidina Umar yana cewa anya mutumin nan ko gaskiya ne, tsintar yaron nan yayi. To yana zuwa sai shi al'arifu din ya ce masa ya amiral muminin innahu rajulun salihun. Wannan mutumin ne ya zo da tsintuwa? Ya ce ya amiral muminin, ya shugaban muminai, ai mutumin ƙwarai ne, ai sahabin manzon Allah ne, sahabin manzon Allah ne. Sai na Umar ya ce aka zalik, yanzu wannan sahabi ne? Kaga sai na Umar ma bai san shi ba, wanda ke gwada maka sahabban manzon Allah suna da yawa. Kuma wannan sahabi yana tare da manzon Allah tun fathu Makka, amma Sayyidina Umar bai san shi ba. Yace aka zalik? Yace na'am. Sayyidina Umar ya ce izhab, je ka, fa huwa hurrun, amma ka sani yaron da ka tsinta ba bawa ba ne, ka yadda ko? Sayyidina Umar yana gaya mishi wannan yaro da ka tsinta ba bawa ba ne, wato yana da ‘yancinsa, walaka wala'uhu, kuma kai ke da damar ka jibinci al'amarin yaron nan, ko da ya mutu kai za ka gaje shi. Sai na Umar ya ce wa alaina nafaqatuhu, kuma ɗawainiyar kulawa da yaron nan yana kan mu, mu shugabanni, saboda haka duk wani abin da ya shafi yaron ka zo za mu baka, abin da ya shafi jinyarsa, abin da ya shafi ɗawainiyar yaron gaba ɗaya. Sai na Umar ya ce ka riƙa zuwa, zan riƙa baka daga hukuma. Wannan zamanin Sayyidina Umar kenan, wanda al-Imam Shafi'i shi ma ya kawo wannan labari a Kitabul Ummi, shine hadisi na 368, yana littafin Al-Muhalla mujallal na 8 shafi na 369, haka nan Kitabul Majmu' na al-Imam Nawawi. Wanda a nan wannan abin da ya auku zamanin Sayyidina Umar ya sa malamai suka ce na ɗaya, al-laqitu hurrun wa laysa bi abdin. Duk inda aka ga yaro aka tsince shi, wannan yaron yana da ‘yanci, ba bawa ba ne. Sannan na biyu, la ya juzu an ya khudha laqita fasiqun wala muttaham. Fasiki ba daidai ba ne a ƙyale shi ya tsinci yaro ko ya riƙe shi, ko da ya tsinta ba za a bar shi ya kula da shi ba. Haka mutumin da ake zargin addininsa, wala kafirun, haka ma kafiri ba za a ƙyale shi ya ɗauki yaro na tsintuwa a kan shi zai kula da shi ba. Shi yasa Sayyidina Umar lokaci, kaga wannan sahabi ne fa da ya zo, amma sai da Sayyidina Umar ya aika aka kira al'arif, ya tabbatar da shaida wannan mutumin mai amana ne, sahabi ne, mai adalci ne. Sannan Sayyidina Umar ya ba shi damar kulawa da wannan yaro din. Amma in ka lura akwai ƙasashe hatta yankuna na musulmai wanda za ka samu turawa na zuwa suna ɗiban yara suna tafiya Amurka da su, sun je kulawa da yaran. Ba yadda za a yi kafiri a ba shi damar kulawa da ɗan musulmi, wannan haramun ne. Ba ma kafiri ba, fasiki ma bai dace ba. Wanda dalilin da ya sa Sayyidina Umar ya ƙi yadda kenan da shi wannan sahabi da ya kawo yaro da sunan ya tsintuwa. Na uku shine na huɗu, malamai suka ce shugaba yana da damar bincike akan mutum idan ya taho da yaro da sunan yayi tsintuwa, kamar yadda Sayyidina Umar ya aikata. Sayyidina Umar yana ce masa ma hamalaka ala ma fa'alta, kafin iqraru Umar alhadanata lahu, kafin Sayyidina Umar ya tabbatar mar damar ya riƙe wannan yaron, sai da Sayyidina Umar ya bincike shi. Sannan na biyar, hakkin kulawa da yaran da aka tsince su yana kan hukuma min baitimalil muslimin. Kaga ashe hukuma ita ke da hakki na kulawa da yaran tsintuwa, wanda wannan ya gwada tun zamanin sahabbai ana samun mutanen da ke haihuwan yara su jefar, saboda ba a rasa mutumin banza a kowane zamani. To idan ko har aka samu aikin yana kan hukuma, ita hukuma ita ce wacce za ta kula da waɗannan yara.
Idan kuwa babu hukuma na musulmai, to kaga hakki ya dawo kan mu musulmai yanzu, wanda ya kamata a ce akwai wani tsari da muke da shi, kamar yadda ake da kwamitoci na marayu. To bai tsaya ga marayu ba, ire-iren waɗannan yaran riƙonsu ma, kamar yadda muka gabatar da bayani, ladansa ya fi riƙon maraya. So muhimmancin riƙon waɗannan yaran tsintuwa ya fi muhimman, wato ya fi yawa akan riƙon maraya. Saboda haka yasa zaka ga su kafirai ƙoƙari suke suna neman ire-iren waɗannan yara suna ɗiba, saboda in sun je suka rene su sai su tashi a matsayin kafirai, sun samu makami. Saboda yaron da ba shi da uba, ba shi da uwa, ba da gaba, ba da baya, duk abin da aka ɗora shi akai zai iya aikatawa. Allah ka tsare mu. Wajibi ne musulmai ya zama suna da wannan tsari. Idan ma babu hukuma ta musulmai, to waɗannan ƙungiyoyi da akan kafa, ƙungiyoyi da ake kafawa na tallafa ma ire-iren waɗannan bayan Allah, wato ƙungiyoyi ne masu albarka waɗanda ana samun lada a kansu. Wanda wannan ya zo cikin Almugni na Ibnu Qudama, mujallal na 6, shafi na 38. Yunfiqu alaihim min baitil mal in lam yujad ma'ahu shay'un yunfaqu alai. Idan shi yaron da aka tsince shi ba an same shi da wata dukiya ba ne, to wannan ɗawainiyarsa tana kan baitul mali, wanda duk malaman sunna sun yarda da wannan. Kuma abin da musulunci ya nuna shine babu gado tsakaninka da yaron, kuma ba ka haɗa dangantakarka da shi saboda ka riƙe shi. Riƙon ɗan wani bai baka damar ka zama ubansa a ƙa'ida ta musulunci. Ladanka na riƙon yaro yana nan, amma ba a baka damar wannan yaron ya yi amfani da sunanka ba. Saboda haka idan kana riƙon wani yaro, ko da na tsintuwa ne, ba zai amfani da sunanka ba. Ko da makaranta za ka sa shi, idan ka ba shi Muhammad, to kar ka sa sunanka. La, malamai suka ce idan ai to ai ba a san uban shi ba, a ce to a sa Abdullahi, ai ubansa Abdullahi ne. To kaga idan aka ce Muhammad sai a sa Abdullahi, sunansa kenan a makaranta. Amma ba a yadda yaron ya riƙe sunanka ba, saboda me? Shari'a ta hukunta nasaba, wanda nasaban nan ita ke tabbatar da hakki na gado. Idan aka bari yaron nan yana riƙe da sunanka, babu mamaki a shiga wani yanayi wanda babu wanda ya san asalin yaro, mutuwa ta zo sai a ɗauka yana cikin magada. Kaga an saba ka'idar gado. Don haka yasa tun farko Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda da hakan ba. Yaron nan ba zai riƙe sunanka ba, sai dai a bashi wani suna daga cikin sunayen musulmai masu kyau. Fasiki ba a bashi haƙƙi na alhabana, haka nan kafiri ba a bashi haƙƙi na alhabana, wanda wannan ya zo cikin Asharhul Mumti na Al-Uthaymin, mujallal na 4, shafi na 540. Haka nan Al-Mughni, mujallal na 6, shafi na 41. Laysa lil kafiri iltiqatu muslimin li'annahu la wilayata li kafirin ala muslimin. Kafiri ba shi da ikon tsintuwar yaro a ƙasar musulmai, in dai ƙasar ta musulmai ce, ko da ya tsinci yaron za a karɓe. Li'annahu la yu'man an yaftinahu wa yu'allimahu al-kufra. Saboda idan aka ƙyale kafiri yana riƙon yaro, to babu makawa zai koya ma yaron nan kafirci, wanda zahiri haka ne. Don haka a ƙasar musulmai ba daidai ba ne. Amma idan aka samu tsintuwa a ƙasar da musulmai da kafirai suna haɗafa, Ibn Qudama ya ce wa inil taqata muslimun wa kafirun tiflan mahkuman bi kufrihi, idan da za a tsinci yaro, an tabbata yaron ba na musulmai ba ne, an tabbata yaron ba na musulmai ba ne, amma kuma ƙasar ba ta kafirai ba ce zalla, ƙasa ce da ta haɗa musulmai da kafirai. To abin da ƙa'ida ta musulunci, al muslimu a haƙƙu, saboda al-islamu ya'alu wa la yu'la alaihi. Da'iman musulunci ne a sama, ba a ɗaukaka sama da addinin Allah. Anna daf'ahu ila muslim ahadhu lahu, a ɗauki yaron nan a ba wa musulmi ya riƙe, shi fi dacewa, ko da wannan musulmin wato bai zamanto wani mai addini ba, ya fi kafiri. Yani fi tarjihi bi hadha aula min at-tarjihi bil yasar. A yi la'akari da addini shine matakin farko, a daina la'akari da wadata, don za a iya samun musulmi matalauci amma kafiri mawadaci. So ba za a ƙyale kafiri Ya ɗauki yaro ya riƙe shi ba, idan ƙasar tana cuɗanya da musulmai kenan. Al-Usaimin a littafin Asharhul Mumti ya ce to kamar mace, kamar a tsinci yaro misali, da aka tsinci yaron aka kawo, sai ga wani da matarsa sun zo. A ƙarra rajulun wa imra'atun zatu zaujin annahu lahu, wani sai ya taho da shi da matarsa ya ce wannan ɗanmu ne, yaronmu ne. To a ƙa'ida ta musulunci ko shaida ba za a nema ya kawo ba, sai a bashi yaro. Idan dai musulmi ya ce wannan ɗansu ne, wani ya sace ko ya ɓata, to da gaggawa ake ba wa mutum. Da zaran mutum ya yi ƙorafin wannan yaronsa ne, sai a bashi. Magidanta, li'anna shar'a ya tashawwaf ila ilhaqil ansab, saboda ka'ida ta musulunci ana gaggauta samar da nasaba ga ɗan adam. Nasaba tana daga cikin abin da ɗan adam ya fi alfahari da ita a rayuwa. Komai dukiyar mutum idan bai da nasaba yana da naƙasu. Saboda haka ake gaggauta samar da nasaba ga yaro. Da zaran wani ya ce yaronsa ne, sai a ce to ga abinka. Shi yasa a ka'idar musulunci, a lokacin da manzon Allah ya zo huɗubar ban kwana aikin hajjinsa, manzon Allah yake ce masa habbai: alwaladu lil firashi wa lil ahiri alhajar. Yaro idan matar aure ta haifi yaro, namijinta ne, in ji annabi. Matar aure idan ta haifi yaro, to ɗan namijinta ne, ba wai sai ya yadda ba. Manzon Allah ya ce ko da an samu mazinaci ya yi ikirarin ai ɗansa ne, ya yi zina da matar aure ya haifa, manzon Allah ya ce a jefe shi, amma dai ɗa namijinta ne. Saboda a samar ma wannan yaro gata na nasaba. Sauran al'amari, in ji annabi, ya ce sai an je lahira. Amma a duniya a tsare nasabar mutane, tunda akwai hanya wanda hanya ta samun tsira ga yaron guda, an tabbata uwar tashi ce ta gefen uba ne, to manzon Allah ya ce a rinjayar da mijinta, ɗanta ne, ɗansa ne. Wanda hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2120. Fashari'u lahu tashawwufun fi ilhaqin nasab, wa lihadha haruma ala al-insan an yatazawwaja al-mar'a fil idda. Wanda shi yasa kaga a ka'ida ta musulunci an haramta mutum ya auri mace tana cikin idda, saboda kar a samu rikita-rikita ta wajen nasabar yaron da za a haifa. Manzon Allah ya haramta ka bari mace ta gama idda ka aure ta. Yaro an tabbata naka ne, amma bata gama idda ba aka aure ta, aka tara da ita, ta haifi yaro, kaga an samu rikita-rikita. Shin dan wancan ne na farko ko dan miji na biyu ne? Don haka shari'a idan ta yi hukunci akwai maslaha tare da wannan hukuncin. So idan mace ne kuma fa, don yana faruwa za a samu yaro an jefar da shi a juji, sai ga wata mace ta zo ta ce ɗanta ne. Shin za a bata wannan yaro? Wanda wannan ma Al'usaimi ne ya magana kansa. Matsala ce da ta samu babi musamman a littafin fikihu. Ya ce na ɗaya, akwai malaman da suke cewa la yulhaqu biha mutlaqan, matar da aka san ba ta da aure ba za a taɓa bata wannan yaro na tsintuwa ba. Li'anna mar'ata laysat dhatu nasabin, saboda ita mace dama dangantaka ba ta gefenta ba ne, yana gefen uba ne. Fannasu yulhaquna bi aba'ihim fala fa'idata min istilhaqiha lahu. Ana danganta yaro ne ga ubansa ba uwa ba. Don haka mace ta zo ba ta da aure ta ce wannan yaro da aka tsinta nawa ne, ba za a bata ba. Ta akwai malaman da suke ganin za a iya bata. Me hikimar bata? Sawa'un zatu zaujin aw laysat zatu zaujin fa huwa laha. Ko da mace ba ta da aure, idan aka tsinci yaro ta zo ta ce ɗanta ne, to ya kamata a bata. Su malaman da suke faɗin haka, su kuma suna duba gefen gado, ta gefen gado. Wa in kana la yunsabu ila ummihi, ko da dai yaron ba za a danganta shi ga uwarsa ba, lakin ummuhu tastafidu min dhalika bi an yakuna waladuha yarisuha wa tarisuhu. Saboda idan ɗayansu ya mutu akwai gado a tsakaninsu. Allah ya halatta gado tsakanin ɗan zina da uwarshi, an haramta gado tsakanin ɗan zina da ubansa. Ko da uban ya yi ikirarin ɗansa ne, ba zai gaje shi ba. Wannan ƙa'ida ce ta musulunci. Ko da uban ya tabbata shi ya haifi yaro ta hanyar zina, Ya yadda ɗansa ne, a shari'ar musulunci ba zai gaje shi ba. Amma uwarsa fa za ta gaje shi, zai gaje ta. Wannan ka'ida ce. So kenan akwai wata riba ta gefe guda wanda inda ba a bata wannan yaron ba, har yanzu yaron bai samu gatan ba. Saboda idan ba a yadda ita ɗin da ta yi ƙorafin ɗanta ne an ba ta shi ba, to kaga yaron ba shi da gefe guda na uwa, sannan ba shi da gefe guda na uba. Amma idan an ba ta, to ya samu gefe guda, ya rasa gefe guda. Sannan fahimta ta uku wanda ita ce mafi inganci, mace in ta zo ta ce ɗanta ne da aka tsinta, ba za a ba ta shi ba sai in tana da miji. Wannan shi ne fi inganci. Ba za a ɗauki yaro a ba wa matar da ba ta da aure da sunan ita ce uwarsa ba, saboda idan an yi haka to shi mijin kuma kamar ana tabbatar da yana auren mazinaciya kenan, tunda yaro dai an samu ɗan tsintuwa ne, matar ta ce ɗanta ne, mijin kuma idan ba ta da miji, kaga kenan ya tabbata wannan yaro bai samu gata ba don bayi da nasaba. Idan kuwa matar tana da miji, to aibu ne ga mijinta, saboda ya gwada cewa matarsa ta yi zina ta haihu. Sannan in aka koma hadisin manzon Allah, ka'ida idan matar aure ta haihu, ɗan namijinta ne. So kaga kenan kamar ana danganta yaro gare shi alhali ba ɗan shi ba ne. So shi yasa matar da ba ta da aure in ta ce tana buƙatar yaro, ba za a bata ba, sai dai fa idan tana tare da miji, da ita da mijin nata sun yarda cewa ɗansu ne, to ana iya ba su wannan yaro. Don haka tsintuwar da ba a mallakanta na biyu ita ce tsintuwar ɗan adam. Idan aka tsinci yaro, al-Imam al-Qurtubi ya ce amma idan kamar a lokacin da ake bauta ne, ya zama akwai wata alama da take nuna yaron nan yaron bayi ne, aka jefar da shi, to idan ka tsince shi, al-Imam al-Qurtubi ya ce ka tsinci bawa, saboda babu shakka yana tare da wannan bauta a tare da shi, amma sai an samu shaida da take nuna cewa yaron nan asali wato ɗan bayi ne. Amma idan babu wata shaida aka tsinci jinjiri, wannan jinjiri a ka'idar musulunci yana zuwa ne da 'yancinsa, sannan kuma akwai lada ga wanda ya riƙe shi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.